Wata gidauniya ta tantance marayu guda 100 a garin Damaturu. Hatsaniya ta tashi tsakanin direbobin manyan motoci da masu ansa haraji a jihar Bauchi. Sanin alamomin tuƙi na taimakawa kaɗa'an yadda yake rage afkuwar haɗura a kan manyan tituna. Masu kallo, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokacin wanda ni Shehu Abubakar zan karanto labarai. Ma'aikatar tsaro tare da haɗin gwiwar ma'aikatar tsaro ta cikin gida sun shirya ka'in da na'in don ganin sun tunkari ƙalubalen da ake fuskanta na 'yan ta'adda, musamman a cikin gida Najeriya, waɗanda suke halaka waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, tare da bayar da tabbacin cewa nan ba da daɗewa ba a sakamakon wannan haɗin gwiwa da suka yi don tunkarar wannan ƙalubale zai kawo ƙarshen rashin tsaro da ake fama da shi a ƙasa baki ɗaya. Wakilinmu ya yi mana duba kuma ya haɗa mana rahoto na musamman, ga rahoton nashi.
Ministan Tsaro Janar Christopher Musa ya bayyana hakan ne yayin wata ziyarar aiki da ya kai ma'aikatar cikin gida. Janar Musa ya bayyana ma'aikatar harkokin cikin gida a matsayin wani babban jigon wajen tabbatar da tsaron Najeriya, kare rayuka da kuma bunƙasa harkokin ƙasa, inda ya ba da tabbacin cewa ma'aikatu guda biyu za su ƙarfafa haɗin gwiwa na ƙwarewa a fuskar yaƙi da barazanar tsaro na cikin gida da wannan ƙasa ke fuskanta da kuma kare martabar yankunan wannan ƙasa. Dangane da binciken matsalolin tsaro kuwa, Janar Christopher Musa ya yi kiran da ƙara amfani da fasahar zamani, ƙara haɗin gwiwa wajen ayyukan tsaro da kuma inganta raba bayanan sirri. Haka zalika ya buƙaci 'yan Najeriya da su gaba da kasancewa masu kishin ƙasa da kuma goyon bayan harkokin tsaro na ƙasa ta hanyar ɗaukaka martaba da haɗin kan wannan ƙasa. Ƙarshen rahoton kenan.
Ministan Lafiya da Jin Daɗi da Walwalar Al'umma Farfesa Muhammad Ali Pate tare da babban darakta na Hukumar Inshorar Lafiya na ƙasa Dr. Kelechi Ohiri sun ƙaddamar da wani tasawirar ginin wani ofishinsu a garin Warri ta jihar Imo. Wannan zai taimaka kaɗa'an yadda za a fitar da tasawirar tare da inganta gine-ginen da hukumar take so ta yi, musamman ma'aikatar lafiya. Wakilinmu ya yi mana duba kuma ga rahoton nashi.
Yayin da yake jawabi a wurin taron, ministan ya bayyana ƙaddamarwar a matsayin wani gagarumin ci gaba a ƙoƙarin Najeriya na ƙarfafa tsarin inshorar lafiya da kuma faɗaɗa kariya a fannin kuɗi na 'yan ƙasa. Ya lura da cewa sabon ofishin yana nuna jajircewar gwamnatin tarayya wajen tabbatar da ƙarin 'yan Najeriya sun samu damar samun ingantaccen kiwon lafiya ba tare da fuskantar matsala ta kuɗi ba. Farfesa Pate ya jaddada cewa faɗaɗa tsarin inshorar lafiya ya kasance babban jigon cimma nasarar samar da kiwon lafiya ga kowa ga kowa a Najeriya, inda ya bayyana cewa gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta ƙudiri yin hakan tare da inganta harkokin kula da lafiyar al'umma baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan.
Gidauniyar ƙasar Qatar da ke tantance marayu tare da taimaka musu a jihar Yobe ta gudanar da wasu tantance marayu guda 100 da ta yi wanda za su fara karatun sakandare a garin Damaturu ta jihar Yobe. Wakilin namu ya mana duba kuma ya haɗa mana rahoto na musamman, ga rahoton.
Aikin wanda aka gudanar a harabar rukunin ofishin mai bada shawara na musamman akan harkokin addini, Ustaz Babagana Kyari, ya haɗa da tantance marayu, ɗaukar ɗinkin kayan makaranta da kuma tattara bayanan rayuwarsu. Yayin da yake jawabi ga marayun da masu kula da su, coordinator gidauniyar a matakin jiha, wanda kuma shine mai bada shawara na musamman ga gwamna Mai Mala Buni kan harkokin addini, Ustaz Babagana M. Kyari, ya buƙace su da su bada haɗin kai 100% domin tabbatar da nasarar wannan aiki. Ya yi amfani da wannan dama wajen miƙa godiyarsa ga gwamna Mai Mala Buni bisa bashi damar yin aiki a matsayin coordinator gidauniyar a jiha, Ita dai wannan gidauniyar ta Qatar Charity tana aiwatar da ayyukan jin kai da dama a faɗin Najeriya, inda jihar Yobe ke ɗaya daga cikin manyan jihohin da ke cin gajiyar ayyukan, musamman a ɓangaren tallafawa jin daɗin marayu da sauran marasa ƙarfi. Fara ayyukan wannan cibiyar marayu ta Qatar a Damaturu ya zama wani babban mataki mai mahimmanci a ayyukan gidauniyar.
An gudanar da wata bita ta musamman yadda za a inganta aikin jarida. Taron ya gudana ne a wata cibiyar da take inganta ƙwarewar ma'aikata don yadda za a lalubo hanya mafita yadda za a ƙara inganta aikin jarida ya zamanto na zamani. Wakilinmu Awal Muhammad Kazaure na da ci gaban labarin.
Mahalarta bitar sun lura cewa yayin da duniya ke ci gaba da rungumar ci gaban fasahar zamani, bai kamata aikin jarida ya tsaya a baya ba. Sun bayyana horon a matsayin wanda ya zo a kan lokaci, inda suka bayyana cewa saurin sauyin kafofin yada labarai na dijital da na yanar gizo ya sanya ya zama dole gwamnatin jihar Kano ta shirya wani shiri horaswa na cikin gida domin baiwa 'yan jarida ƙwarewar fasahar zamani.
Shi ya sa muka ɗau ɗamara, mu muke son wanda muke tare da su su ƙware, su samu ƙwarewa da ya kamata yadda za su iya abin nan. Yanzu duniya ta koma a tafin hannu ake amfani da duk wasu abubuwa. Daga tafin hannunka za ka aika da wani sako. Yanzu nan cikin minti 1 za ka aika da saƙon da miliyoyin mutane za su iya gani.
Sun yaba gwamnatin jihar Kano kan abin da suka bayyana a matsayin matakin jarumta kuma mai hangen nesa, tare da cewa taron bitar ya ƙara musu ilimi tare da ƙarfafa ƙwarewarsu ta sana'ar a wannan yanayi na kafofin sadarwa ke ci gaba da samun sauye-sauyen zamani.
To, ganin haka akwai buƙatar waɗanda suke aiki a waɗannan kafafe su taka tsantsan na farko da lafiyarsu, su taka tsantsan na biyu da labarin da za su saki, su taka tsantsan na uku da shin idan sun saki labarin me zai haifar a cikin al'umma.
Wannan bita ta kwana 2 ta koyar da mu abubuwa da yawa, musamman ma ƙalubale da yake tattare da wannan aikin, musamman wajen yaɗa labarai na ƙarya da ƙirƙiro zattukan da babu su a ce da su. To, wannan workshop da aka yi na kwana 2 an gyaggyara mana irin abubuwan kurakuran da muke yi a baya, sannan kuma insha Allahu a gaba za a ga abubuwan da muka koya su muke applying a cikin ayyukanmu.
Masana ƙwararru sun gabatar da ƙasidu wanda sun ilmantar, sun faɗakar, kuma sun ƙara wa 'yan jarida ƙaimi akan yadda za su gudanar da aikinsu da kuma yadda za su kula da lafiyar abinansu da kuma yadda za su kare mutuncin al'umma da kuma yadda aikin nasu zai zama ya shahara.
Fiye da 'yan jarida 50, ciki har da editoci, wakilan labarai da 'yan jaridar yanar gizo da kafafen yada labarai daban-daban a faɗin jihar Kano suka halarci taron bitar. An kuma miƙa musu takardun shaidar kammala bitar ta kwanaki 2. Awal Muhammad Kazaure a labaran NTA.
Gabanyan matasan arewacin Najeriya tare da ɗalibai gami da sauran masu ruwa da tsaki sun bayar da tabbacin cewa za su goya mu gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu baya, musamman a babban zaɓen da yake tafi na shekara ta 2027. Sun bayyana haka ne a lokacin da suke ganawa da manema labaru. Wakilin mu Nura Isa na da ci gaban labarin.
Solidarity forever. We shall always fight for our right.
Da yake jawabi ga manema labarai a Kaduna, mataimakin shugaban ƙungiyar, Ambasada Hassan Sadau, ya yaba manufofin Shugaba Bola Ahmed Tinubu, musamman shirin tallafin ɗalibai na NELFUND, inda ya ce ɗalibai da dama suna amfana da shirin a halin yanzu da sauran tsare-tsaren da suka shafi ilimi. Ambasada Sadau ya ƙara da cewa abin da Shugaba Tinubu ya aiwatar zuwa yanzu ya cancanci yabo da cikakken goyon baya.
Ga cewa shugaban kasa ya fara ɗaukan matakai masu ƙarfi wurin appointing mutane masu competent, wato wanda suka iya aiki, ƙwararru irin su General CG Musa, retired as defense minister, su Professor Joash a matsayin shugaban INEC da sauransu. So wannan abubuwa ne da ya kamata matasa mu zauna mu gode masu.
A nasa jawabin, babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan hulɗar jama'a, Abdullahi Tanko Yakasai, ya tabbatar wa ƙungiyar goyon bayan shugaban ƙasa Ga ɗalibai, inda ya bayyana cewa yankin Arewa maso Yamma ya fi samun gagarumar fa'ida daga shirin rancen kuɗin karatu na ɗalibai.
Wannan tallafi da gwamnati take bayarwa, wannan bashi ne amma tallafi ne da za ke ba ɗalibai. Tun daga sanda ka shiga makarantar university, jami'a, za ka yi ta karɓan wannan bashi har sai ka gama. Wannan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi ne yana sane saboda ya ga cewa babu wani ɗalibi da ya fita daga makaranta. Kuma abun sha'awa shine a duk Najeriya babu university da take ba da wannan loan ɗin kamar BUK.
Yakasai ya kuma jero wasu daga cikin nasarorin Shugaba Bola Ahmed Tinubu tare da yaba Gwamna Uba Sani bisa jajircewarsa wajen bunƙasa ci gaban jihar Kaduna.
Muna yaba masa saboda abubuwan da muka gani shigowar mu Kaduna, mun ga ci gaba da yawa da aka kawo, kuma lalle muna yaba masa shi ma His Excellency Uba Sani bisa wannan ƙoƙari da suke yi.
Ƙungiyar ta tabbatar da cikakken goyon bayanta ga Shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekarar 2027 domin ci gaba da tsare-tsaren da ke amfani ga matasa da ɗalibai.
To a dakace mu domin amshi ɗan takaitaccen saƙo.
Albishirinku masu kallon mu, yanzu za ku iya kama NTA Hausa a kan tauraron ɗan Adam na NigComSat a ma'aunin digiri na 42E KU band vertical polarization a kan mita ta 12,741 a cirke mai alama ta 6,500 a kan tsarin modulation na 8PSK. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. NTA Hausa, abar alfaharinmu.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta ɓullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya ba ku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta ɓullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA.
To kada shafa, labarai da rahotannin suna zuwa muku ne da sashen labaru da al'amuran yau da kullum na NTA Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Yanzu kuma labaran za su ci gaba. Haɗaɗɗiyar ƙungiyar manoma na ƙasa sun gudanar da taron masu ruwa da tsaki yadda za su tattauna yadda za a lalubo hanya mafita da za a ƙara bunƙasa harkar noma a ƙasa baki ɗaya gami da samar da abinci. Taron da ya gudana a babban birnin tarayya Abuja na kwana 3. Ana sa ran za a bullo da sababbin wasu dabaru yadda za su inganta aikin noma a Najeriya. Wakilin Siraja Ilyasu na da ci gaban labarin.
Taron, wanda gamayyar ƙungiyar manoma ta ƙasa ta shirya, ya tattaro 'yan ƙungiyar manoma da sauran masu ruwa da tsaki daga sassa daban-daban na ƙasar nan domin su tattauna hanyar inganta aikin noma, duba da irin matsalolin da manoma suke fuskanta a Najeriya. Ministan Tsaro, Janar Christopher Musa, ya tabbatar da ƙudurin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu wajen ɗaukar ƙwararan matakai domin samar da ingantaccen tsaro ga manoma a ƙasar nan.
Zuwan tabbatar ma su manoma cewa muna tare da su. Muna son su samu, za mu ba da tsaro yadda za su iya koma gonakinsu su yi aiki, su yi noma, sannan mu samu, don Allah ya albarkaci wannan ƙasan, dukkan mu za mu ci gaba tare da su.
San halin da manoma suke ciki a ƙasar nan saboda rashin tsaro, su abin ya fi shafa. Sannan kuma ka zo ga karyewar farashin kayan da suke nomawa, sannan kuma da hauhawan farashin kayan da suke amfani da shi a gona. Wannan ba ƙananan matsaloli ba ne wanda dole sai mun yi kallo a ciki. In ba haka ba, noman ma zai gagara.
Sauran masu ruwa da tsaki sun bayyana buƙatar ganin an rungumi tsarin aikin gona na zamani domin samar da wadataccen abinci a Najeriya.
Babban sakataren gamayyar ƙungiyar manoma ta ƙasa, Dr. Yunusa Haladu, ya ce ƙungiyar na ɗaukar dukkanin matakan da suka wajaba domin farfaɗo da aikin gona a Najeriya.
Mutanen da suke yin ruwa, suke da ruwa da tsaki cikin harkan gona, muna yin taro a nan yau. Kowane shekara mu taro mu yi magana, kowa ya kawo abubuwan da yake faruwa a jihohinsa daga local government, abin da ya shafi manoma. Kuma mun zo ne a ƙarƙashin mu na AFAN. Kuma yau mun gode Allah, mun samu wakilcin shugaban kasa, mun samu wakilcin ministoci, mun samu hadda minista na tsaro a Christopher Musa da kansa ma ya halarta, mun samu wakiltar mai ba shugaban shawara ta ɓangaren tsaro, wato Alhaji Nuhu Ribadu, ko mun samu masu wakiltar mutane da yawa ƙwarai.
Ana sa ran cewa shawarwarin da aka cimma a yayin taron za su taimaka gaya wajen inganta aikin gona. Ƙarshen rahoton kenan.
Doka ce ta musamman akan yadda za a kiyaye haɗurra a ƙasa, musamman idan direbobi game da masu ta'amali da motoci suka bi wannan dokar. Amma a yanzu abin ba haka yake ba, inda za a ga cewa direbobi da sauran masu ta'amali da tituna ba sa bin dokokin hanya, musamman na yin la'akari da wasu alamomi da ake sanyawa, wanda idan aka bi waɗannan alamomin yakan kare direbobi daga afkawa cikin haɗari, musamman a inda ake so su tsaya su tsaya, inda kuma ake buƙatar cewa su tafi a hankali su tafi. Wakilinmu Isa Aliyu Muhammad na da ci gaban labarin.
Alamar tsallaka hanya da ake zanawa a kan hanya, wato zebra crossing, an tsara ta ne domin kare rayukan masu tafiyar ƙafa wajen tsallaka hanya. Mazauna birnin Kaduna sun bayyana cewa direbobi da dama ba sa tsayawa a wajajen da aka tanada domin masu tafiyar su tsallaka hanyar.
Wani gaskiya bai san ma in ya ga alama bai san me ake nufi ba. Wani kenan. Wani kuma zai ya san ka'idan zai biyo. Kamar yadda na faɗa dai, gaskiya akwai ƙarancin fahimta.
Magana a ce ba a ganin alama, to gaskiya da duk wanda ya faɗi wannan son zuciya ne.
Ya koɗe, kaga to wannan ma za a iya ɗaukan shi a matsayin hujja.
Wa'annan ƙorafe-ƙorafe suka sa tawagar NTA ta kai ziyara ga Hukumar Kiyaye Haɗura reshen jihar Kaduna domin ƙarin haske.
Ɗaya shi zebra crossing dai da farko, saboda a gane, wani zane ne da ake yin shi akan doron kan titi. Shi kuma akan yi shi ne a wurin da ake sa ran mutane za su tsallaka titi daga wani tsallaken zuwa tsallaken, kamar abin da ya shafi asibiti, makaranta ko kasuwa ko wajen taruwar mutane. Wanda yake tuƙa mota dole ne duk lokacin da ya zo zebra crossing dole ya rage tafiya, dole ya kula. Idan kuma akwai mutum a kan ya taka kan wannan layi na zebra crossing, to dole direba mai tuƙa mota ko mai tuƙa babur ko mai tuƙa keke, kai ko ma da a ce motar shanu mutum yake tuƙa, dole ya tsaya.
Yayin da birnin Kaduna ke daɗa faɗaɗa da bunƙasa, amfani da alamar tsallaka hanya na da matuƙar muhimmanci wajen kare rayuka da inganta zirga-zirga cikin aminci. Daga nan Kaduna, Muhammad Isa Aliyu, labaran NTA.
An sami hatsaniya tsakanin direbobin manyan motoci da masu ansa haraji a jihar Bauchi, wanda aka sami hatsaniya har sai da jami'an tsaro suka shiga tsakani, inda direbobin manyan motoci suka rufe babban hanya da ke shiga cikin jihar Bauchin. Wakilinmu Hallar Muhammad na da ci gaban labarin.
Hatsaniyar dai ta ɓarke ne a safiyar ranar Juma'a sakamakon fasa wani tayan babbar mota da masu karɓan kuɗaɗen haraji suka yi. Lamarin dai ya faru ne sakamakon wata takaddama da ta faru kan biyan kuɗin haraji, inda a nan ne direban da aka fasa wa tayar motan ya samu goyon bayan sauran takwarorinsa, inda suka gindaya motoci sama da guda 100 a kan hanyar. Ganau ya shaidawa gidan talabijin ta NTA cewa direban babbar motar da aka fasawa taya ya ba da kuɗin haraji, inda a nan ne masu karɓan harajin suka buƙaci da ya ƙara, lamarin da direban ya ce ba za ta saɓu ba.
Mun zo za mu wuce, direban can suka fasa mai taya. Yan sitika, yan JTV sun fasa mai taya. Kan sun tambaye ya ba da 3,500, ya ba da 3,500, sun ce ba za su ansa ba ya 4,000. To mu ma dai ba mu san abin da ya sa ba. Da suka zo ya yi magana a biya shi, sai suka nuna kawai sai suka yi daji. Eh, ice suka tura mai na katako.
Samun wannan rahoto ke da wuya, jami'an sashen kankace kwabo da kuma na sashen kwantar da tarzoma na rundunar 'yan sandan jihar Bauchi, ƙarƙashin jagorancin baturen 'yan sanda da ke kula da shiya ta biyu, CSP Holman Simon, suka garzaya wajen da lamarin ya faru don ganin cewa an bi doka da oda.
Ba za mu yi wasa ba, tare wannan hanyar tara hanya ne duk wani wanda zai je Maiduguri, North East dai kawai kam in dai ka fito daga hanyar Jos ne, nan ne hanya. Cikin ikon Allah kuma ba asarar rayuka, ba ɓarnan dukiyoyi. Masu manyan motoci dai haɗin kai da suke ba mai wasu an taɓa su, su ne suka rufe hanyoyi, amma cikin lokaci kaɗan komai ya wuce.
A wani mataki na ganin cewa an yayyafa wa ƙurar ruwa, baturen 'yan sandan CSP Holman Simon ya biya kuɗin wannan taya na naira 310,000 don ganin cewa an buɗe wannan hanya da ke kasancewa mashigar jihohin shiyar arewa maso gabashi.
Ɗan sanda ya amfani da hikiman shi da jinin jikin shi, ba wai ƙarfi ba, da kuma dukiyar shi ya warware matsala. Muna yaba ma DPO na B Division, CSP Holman Simon, da irin dattakun da ya nuna da ainihin halin ɗan sanda na haƙiƙa da ya nuna wajen magance matsalar cikin ƙanƙanin lokaci, inda ya biya direban wannan tirela kuɗin tayan shi.
Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Bauchi, SP Nafi'u Habib, ya yi kira ga dukkanin ɓangarori da aka yi zuciya nesa, yana mai ba da tabbacin cewa a yanzu dukkanin al'amura sun daidaita, kuma an kama mutane guda biyu da ake zargi da hannu wajen tada wannan hatsaniya. Ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, an sake buɗe wannan hanya inda motoci suka ci gaba da gudanar da zirga-zirga kamar yadda aka saba. Ƙarshen rahoton kenan, Halliru Ahmad.
To daga yadda direbobi suka samu hatsaniya tsakaninsu da masu ansa haraji, sai kuma fagenmu na labarin wasanni.
Ta ƙwallon ƙafa ta Najeriya na ci gaba da ƙayatarwa yayin da kakar wasanni na wannan shekara ke ƙara ɗaukar zafi a faɗin ƙasar nan. Rivers United na ci gaba da zama a saman teburin, inda suka tashi babu ci ko ɗaya a wasan da suka buga a waje, yayin da manyan ƙungiyoyi suka rasa maki a fafutukar neman gasar. Ƙungiyar Katsina United ta samu gagarumar nasara a gida, inda ta doke Kun Khalifa da ci 2-0. Kun Khalifa ta kasa zira ƙwallo ko ɗaya a ragar abokan hamayyar wasan. Ɗan wasan gaba na Katsina United, Jamilu Yusuf Onga, shine gwarzon wasan, inda ya ci ƙwallaye biyu da suka baiwa ƙungiyarsa maki uku cif. Saboda bajintarsa, an ba shi lambar gwarzon ɗan wasa a wasan. A sauran sakamakon wasannin Firimiyar Najeriya kuwa, Kano Pillars ta samu muhimmiyar nasara da ta inganta matsayinta a teburin gasar.
To muna ɗauke da hasashen yanayi. To duka duka abin da ya sauke kenan a labaran namu na daidai wannan lokacin, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za ka ga mu tare da wasu sababbin labaran da za su zo muku da sashen labaru da al'amuran yau da kullum na NTA Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Ni Shehu Abubakar nake addu'ar Allah ya mana arzikin mu kwana lafiya.